المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Lahadi na Litinin, wanda ya dace da 5 ga watan Shawwal, watan 10 a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 10 ga watan 1 shekara ta 2000. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Buyu. Hadisin da za mu tashi kansa yau shine hadisin Jabir dan Abdullahi. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala: أعتق رجل منا عبدا له عن دبر ولم يكن له مال غيره، فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Jabir dan Abdullahi ya ce: a'taqa rajulun minna abdan, wani mutum cikin mu ya yanta bawansa, cikin mu mu sahabbai, wani mutum cikin mu mu sahabbai ya yanta bawansa an abdallahu an duburin, wato a matsayin bawa mudabbar. Bawa mudabbar shine ka ce da bawanka, idan na mutu ka sami yanci. An fahimta ko? To yana nan rabi da rabi, shi ba bawa cikakke ba, shi kuma ba mai yanci ba. Daga ranar dai da ka riga shi mutuwa, to shi kenan ya riga ya sami yanci. An fahimta ko? Shine bawa mudabbar. To yana nan ya yantar da bawansa da sharaɗin mutuwarsa. Walam yakul lahu malun ghayruhu, wannan bawan Allah baya da wata dukiya a duniya sai wannan bawa, wato ya samu karayar arziki kenan. Fada'a bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya sa aka kirawo bawan nashi, fa ba'ahu, sai ya sayar da shi. Abin nufi, mutum ne yake da bawa, sai ya ce da shi, bayan mutuwa ta ka samu yanci. Bawan na nan na jiran mutuwar ubangidansa dan ya rabauta da yanci, sai kuma ubangidan nasa ya samu karaya ta fuskar tattalin arziki, ba ya da komai a duniya sai wannan bawa. Da manzon Allah ya ga irin halin da yake ciki, sai ya kirawo bawan ya sayar da shi, kuɗin kuma ya baiwa ubangidan dan ya yi jari ya tada komadarsa ta harkar kasuwanci. Ya halatta ko bai halatta ba? Har ma shakka kuke, manzon Allah ya sayar kuma shakka kuke ne? Ya halatta ko bai halatta ba? Waye ya fara magana da? Bismillah.
Tambaya ce akan assalamu alaikum. A abin nan bisa abin fanni na kasuwanci da mu kamar masu sana'a.
Eh.
Misali mutum yana gyaran mashin haka, sai mutum ya kawo masa mashin, ya ce masa gashi ya gyara masa. A dangane da kaya, shi ya san kayayyaki na sai da kayayyaki. Sai ya ce masa kawai ne wannan abu kaza da abu kaza wanda za a sa a cikin abun gyara.
Eh.
Sai ya gaya masa lissafi. A ƙa'idar shi mai gyara ya san kuɗin, sai ya gaya masa kuma da tsari a bisa kuɗaɗen. Bayan ya gama, sai hada lissafi kuɗin aikin sa ƙarshe kuma ya kama kaza. Sai ba shi lissafi to ya sa ba tare da ba shi ko ba. Malam mutum wannan ya
Haramun ne duk abin da ya ci. A ka'ida ya faɗi kuɗin kayayyaki da za a saya na gyara, za a saya abu kaza kuɗi kaza, za a saya abu kaza kuɗi kaza. Dole ya faɗa masa gaskiya. Ita gaskiya fa ba shawarar ka ake ba, Allah ne ya tilasta ma dole ka faɗe ta. Mutum ya san abu cewa ana sayar da shi naira 500, sai 500 ko 600, ka ƙarya yi. Tun da zai faɗa ya san ƙarya yake. Ƙaryan nan kuma haramun ce. Ko manzon Allah ce ƙarya tana shiryewa zuwa ga fajirci, aikin fajirci ne shiryewa zuwa ga wutar jahannama. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul me. To yanzu wannan abin da ya faɗa alheri ne? Ba wani, kowa san ba alheri ya faɗa ba. Da mai gyaran mashin, da mai gyaran rediyo, da mai gyaran talabijin, da mai gyaran agogo, duk abin da ka san safaya fat za a sayo, sai ka faɗi hakikanin kuɗin sa. Ko da ka faɗi kuɗin sa, sai aka je kana tsammanin 500 ne a farashin jiya ko shekaran jiya, yau sai ka je ya sauko ya zama 450, dole wannan 50 ka dawowa da mai kuɗi kayansa. Idan mutum ya ce ya ci haramun, ƙaunin wahida.
Malam, to mutum bai ba da kuɗi ba, misali sai na sa kuɗi ya siyo kaya, sai na sai abin na gabatar masa da shi na ba shi.
Sai ka faɗa masa nawa ka saya.
Su wanda nan saya.
Eh.
Misali an sai naira 500 kamar yadda to 500, sai na zo na ce masa to kuɗin kayan da wannan ɗin na haɗa kuɗi na sa dama bai ban kuɗi ba, sai na zo na ce masa 550 kamar yadda kuɗin aiki na kaza.
Eh. Me bambanci? Ban gane ba.
Na sa kuɗi na je na siyo abu, sai na zo na sa
Ba dai ya ce ba, da kai yi cinikin ba.
Farko an yi gaya masa
Cewa me?
cewa kuɗin kayan kaza kaza ne, idan mutum ya ɗan ƙara a kan kuɗin kamar yadda.
Wallahi malam, duk abin da ka kara a cikin haramun ne kaulin wahida, kar ka yi kuma ka fahimta.
Assalamu alaikum. Ba kuma da ya ke ba wanda zai fata generator ne. Mun hana shi ma yin ba fara da yi bari sai dai da wanda ke ba ta mai kyau ya aka zama da shi don mutane generator. Sai mun kayan sai mu shiro mana.
Wani batir da mota ba.
Duka sun dan gari. Assalamu alaikum. Anan akan magana wannan. Eh, shi da ga wannan don duka kamar da muke karɓan kuma aiki wani sa'i misali wanda zai kawo maka a ce to kai estimating ka bayar a gurgurda wani mana shi ma dole ne.
Duk abin da zaka faɗa, wai ita gaskiya idan ka faɗe ta, wai zaka faɗa ne dan shi ko dan tsakaninka da Allah?
A tsakanin mutum da Allah.
To kuma sai ka nemi shawara. Gaskiya fa aka ce ittaqullaha wa kunu ma sadiqina. Shi kenan, tsakaninka da Ubangijinka. Wai wannan abin da za a kara maka me zai ɗebe maka talauci? Mutum ya kara naira 50, ya kara naira 100, kadara ya kara 500, ba abin da zai ɗebe maka talauci.
Wani mutum akwai kasuwanci ne mana tun da ka
Na'am, ina jin ka, ina jin ka.
Zai yiwu su su sami masu sai da kayan nan, sai su ba su abu kaza a sari. Misali, kuɗin da naira 100 100 ne, sai su da Allah kuma ba a naira 90 90 ko a 95 5, mu za mu tafi da shi naira da wannan ɗan ƙari, amma ko da mutum ya ji gurin su ma haka zai siya. Shi zai yi su kai haka su.
Idan sun haka ya halatta, don wancan ne ya sayar maka da wani abu cikin haƙƙinsa, shi mai haja ne ya sayar maka da wani abu. Yanzu ba dan inda mutum zai je saya za a sayar masa 100 ne, amma tsakanin ka kai da shi kuna cinikayya yau da gobe, sai ya ce ya yarda in ka zo saya zai sayar maka naira 90, kaga wannan goman shi ne ya baka, wannan ya halatta. Fa kullu wa ni amari'a.
Assalamu alaikum. Malam, magana ma nan.
Bari mu gama da wannan tukuna. Ka fahimci wannan maganar? Ka fahimci ansar ka? To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Na bismillah.
Dangane da wannan fatawa da gaba jiya ne akan matan da ta ke cin haram, tana cin a matsayin halal take ci. Mijinta yana ciyar da ita da haramun a hali ta kuma. Ya za kamar akwai wani hadisin da ya gwada wani bawan Allah wanda yake cin haramun kuma ya gina da haramun aka ciyar da shi kwani da haramun sauransu. Wanda ake gwada addu'an ba zai taɓa wurin Allah ba saboda matsaloli da ya samu kansa a cikin irin wannan. To malam, me ba mutumin da ya tashi aka ciyar da shi da haramun wanda in yana yaro ba da
Mai laifin sa ciki, Allah zai kama shi da laifin haram ranar tashin kiyama?
Eh, to wannan.
A ai tambaya ce, zai kama shi da shi? Shi kenan. Wala tazru wazratun wizra. A ka riƙa fahimtar abin a hankali, ba gaggawa za ka yi ba. Wala tazru wazratun wizra ukhra. Yanzu wancan ya je nemo haram, ba yaron ya nemo ba, ba matar ta nemo ba, sai aka ciyar da yaron haram, sai aka ciyar da matan haram. Ranar tashin kiyama sai Allah tambaye su. Haƙƙi ne suke da shi a wurin wannan mutum na dole ya ciyar da su. Allah shi kuma ya tilasta masa dole ya nemi halal, sai dai ciyar da iyalinsa ta hanyar haramun. Su da suka ci halal suka ci, dan ba su suka nemo halal ba. Ka fahimta da kyau? Amma shi a wurin Allah ranar tashin kiyama sai ya biya wannan bayani, sai ya yi bayani na wannan abin, sai an masa hisabi kan haramun da ya ta'amuli da ita. Shine a jiya muka ce ita matar zaman da take da mijin bayan ta san sana'ar ta haramun ne, wannan akwai nau'i na yarjewa da sabon Ubangiji, a nan ne take da laifi. Amma ba kan ta ji ta nemo haram ba, dan ba ita nemo ba.
Dangane da wani bayan wani
Shi wancan kuma hadisi kaga sun mazakar wanda ne sai da safara wa mat'amu haram wa mashrabu haram. A to wa guzziya bil haram, kalmar guzziya ai da ƙarshe aka kawo ta, ma'ana tarbiyyar da aka masa ta gida ita ta sa shi ma da ya tashi sai zanto wannan shine sana'arsa. Tarbiyyar da aka yi masa ta gida kenan, shi yasa da ya tashi sai zanto wannan ita ce sana'arsa. Wa guzziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Amma ba duk cewa dukkan wanda aka taba ciyar da shi haramun wanda shi ba shi ya nemo ba shikenan yana cikin wanda ba karɓan addu'a su, ba haka hadisin yake nufi ba. Ina fatan ka fahimta. Yawa.
dangane da wannan bayan ba, yanzu mana akwai mutum yana da mata biyu, Allah ta suka guda ɗaya, amma wancan tana da yaya.
Eh. Eh.
Ita ɗaya matar wai ba dole ba ne a kanta ta kula da 'ya'yansa in mutum ya kashe.
Dole ne mana, ba za ta ce ba dole ba ne ba. Dole ne ta taimaka masa wajen tarbiyyar yara. Eh, dole ta taimaka masa. Inda taimaka duk abin da ya shafi hidimar gida wajibi ne mace ta yi. Tun daga girki har da dan adam da dabba wanda ya fi wani dan adam. Asma'u bint Abi Bakr Siddiq ba ma wai dan mijinta ba, dokinsa ita take zuwa ta masa ciyawa a daji. Manzon Allah ya ganta ta ɗauko ciyawa a bayan gari, Na dokin mijinta. Yace zo ki hau bayan raƙumi a rage miki ba, a rage miki hanya. Manzon Allah ya san tana ko bai hana ta. Da wannan Ibn al-Qayyim ya kafa hujja kan cewa aikin gida gaba ɗaya wajibin mace ne. Ina fata an fahimta. Kaga to ta kula masa dokin sa balle ɗansa. Saboda haka kuskure ne abin da mata za su ce ba mu ta kula da ƴaƴan kishi ta dole ta kula da su. Matukar yara ne suna buƙatar mai musu wanka, suna buƙatar mai musu wanki, suna buƙatar mai musu kaza, dole ta da ta yi. Musamman kuma ga su ba kowa a gidan sai ita. Ya zama tilas. Jabir dan Abdullahi kanne aka bar masa ma ƴan mata guda shida, ya je ya auro bazawara saboda su. Dan shi ba zai iya kula da su ba, amma ya auro bazawara sai ya kula da su. Manzon Allah ya tambaye shi dan me da ka tashi aure ka aure bazawara ba ka aure budurwa ba, ka aure budurwa mana kai mata wasa kai maka wasa kai mata dariya kai maka dariya. Yace manzon Allah an bar mu ƴaƴa guda shida ƴan mata, sai mu tsoron in karo ta bakwai in dora kai na wahala, ina aure bazawara wanda za ta kula da su. Manzon Allah ya ce lalle ka dace da daidai cikin tunanin da kai.
Salamu alaikum. Aka maka la game da kai wannan bawan Allah da fara yin farko.
Eh.
Ga shi akwai abin da ban fahimta ba da nan malam. Ko yana kaman ko shi yana nufin cewa mutum ne ya kawo ma gyara.
Eh.
A taƙaice bai ba ka ko ba ko sayan kayan gyara da kuma kai aikin ka. Ko ba ka ba.
Eh.
To shi ne shi yana ga cewa da yake ba su ko ba shi sai ya ba da kuɗin sa kowa yana da nan yana da wani yanci zai iya ƙara wani abu akan kuɗin da ya saka a nan kuma ya gaya maka cewa ga shi ya saya kaza.
Eh. Dan magana ɗaya ce, ba wani bambanci, na fahimci maganar sa. Ba bambanci tsakanin abin da ka faɗa yanzu da abin da shi ya faɗa.
Wanda yake cewa ba ɗan wani kuɗi ka duba sanatan mu na Bauchi da wasu kace kace ba su na zuwa Islama jihar Bauchi a salam.
Babu laifi, wannan ba gaggawa ake ba, daga nan zuwa gobe in ma ku duba a hankali a nan ɗin. Bal ƙyale shi ya zauna dan musu ba. Abin da za ku lura shi ne ko da wani lokaci ita mu'amala ta tsakanin mutum da mutum gaskiya ake gina ta da bayani. Za mu zo kan 'yan sadaka wa bayyana da asiriku da albayan shi ake gina mu'amala a kai. Yanzu mutum ya kawo gyara ya ce da Allah je ka gyara mun mashin nan da abin da yake buƙata a sayo a sa, idan ya so ka yi mun lissafi da abin da ka saya da kuɗin gyaran ka nawa ne in biya. Kaga ka je ka sayo abin da za a saya da kuɗin gyaran ka, kaga sai ka zo kuɗin gyaran nan ka san abu kaza ka sayo kaza ne, sai ka ƙara kuɗi a kai, shine daidai abin da ka so a kasuwa, ya zama ha'inci ke. Amma kana zaune a nan GRA ya ce to ka je ka sayo duk abin da ka so kuma ka sa kai wani bayani, sai ka zo duk abin da ka sayo da na 500 da na 600 da na 700 duk sai ka sa, kuma kuɗin gyaran ka kaza ne, sai ka tana ai kuma na hau taxi ko na hau dan acaɓa na biya naira 100, kuma sai ka sa wannan kuɗin abin da ka sa. Wannan ka ci haram ko ka ci halal? Halal. Don ka yi bayani filla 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 dake dake. Ai ba kwangila baka ba, gyara baka, sayo kayan abin nan, wannan sayo kayan ma na rance ne zaka saya shi kuma daga baya mayar maka, amma ba za a ce kasuwanci ba ne ba. Amma idan kun saba da mai kasuwa, kullum na zo saya wurin wannan shi wanda kuke sayan gyara a wurin su, wani na da ragi wani baya da ragi, ga farashin kasuwa wannan abu na 500 ne, amma wani saboda mu'amala yau da gobe duk abin 500 in na je zai rage min naira 20, kaga wannan naira 20 ta wuce, dan in wani je ba za a rage masa ba sai in ni ne, in mai kayan je da kansa ba za a sayar masa ba a wannan farashin sai ni, kaga wannan naira 20 din alfarma ta ce ta wuce, halal ce. Amma na riga na san 500 biyar ake sai da shi, sai in je in ce 550, in ce 600, wannan haramun ne. To mai kayan gyara da mai gyaran famfo da mai gyaran wutar lantarki, kowane irin gyara ne duk sun shiga ciki. أعتق رجل منا عبدا له عن دبر ولم يكن له مال غيره فدعا به النبي صلى الله عليه وسلم فباعه. Abinda wannan hadisi ke nuna wa, ko da mutum ya ce da bawa na kai ɗa ne idan na mutu, ana nan bawa na jiran mutuwar ka dan ya rabauta da yanci, sai kuma daga baya ka samu karayan tattalin arziki sai ka fasa wannan yancin, ka ce kai na fasa, kana nan a matsayin bawa yanzu ma sai da kai zan iya halatta. Saboda me? Wannan mutum da ya shiga cikin halin bukatuwa, manzon Allah ya sayar da wannan bawa dan ya nuna halacci. To shine waɗansu malamai suka ce eh, ya halatta mutum ya sayar ne kadai lokacin da ya kasance buƙata ta tsananta, amma in buƙata bata tsananta ba haramun ne sai sayar. Waɗansu suka ce a Allah itlaq, ko da buƙata ko da ba buƙata, in dai ga dama ya fasa shikenan, daidai yake da wasiya. Mutum zai iya cewa ko da bayan na mutu abu kaza nawa a baiwa wani, kaga ana nan da sai ka mutu a bashi, daga baya kuma ka ce kai na fasa kar a bashi, in ka fasa ta fasu. Da wasiya da wannan at-tadbir duk hukuncin su ɗaya.
Wato cewa da bawa bayan na mutu a yanta shi, in ka dama ka fasa shi kenan. Amma dai abinda wannan zance ke nuna mana, ko abinda zahirin wannan hadisi ke nuna mana shine ana yin hakan ne lokacin da buƙata ta tsananta. In buƙata ta tsananta sai ka fasa, amma in buƙata ba ta tsananta ba, me kuma na fasawa bayan kayan niyyar aikin alkhairi? Wa an Maimuna radiyallahu anha zawjin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna fa'aratan waqa'at fi samnin famatat fihi, فسئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنها فقال: ألقوها وما حولها وكلوه. رواه البخاري، وزاد أحمد والنسائي: في سمن جامد. Wannan hadisi an karɓo daga Maimuna, wato matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace anna fa'aratan waqa'at fi samnin, anna fa'aratan, wata jaba, waqa'at fi samnin, ta fada cikin mai, imma mai wanda yake daskararre, imma mai wanda yake ba daskararre ba, almuhim da ya samnin mai kenan, irin wanda ake girki da shi. Famatat fihi, sai ta mutu a cikin sa. Fasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam anha, sai aka tambaye manzon Allah game da ita. Fa qala, sai manzon Allah ce: alquha wa ma haulaha, ku jefar da ita mai wannan jaba din ko ta matan bera din da ta fada ciki, ku jefar da ita wa ma haulaha, da duk abin da yake makwabtaka da inda ta taba, wa kuluhu, sauran man kuma ku ci wajen amfanin ku da shi, babu laifi. An gane ko? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito, kuma Imam Ahmad da Nasa'i sun yi ƙarin ziyada na cewa fi samnin jamid, sun nuna wannan mai daskararre ne. Amma dai wannan riwaya ba ita ce tabbatacciya ba, cewa mai alal itlaq alal umum shine riwayar Imam Bukhari, kuma ita ake rinjayarwa akan dukkan wanda ba ita ba. Wato sai wannan ke nuna mana babu bambanci tsakanin mai wanda ya daskare da wanda bai daskare ba. Idan bera ya fada ko ta mata bera ko jaba suka fada ciki, wato abinda ake sai a cire su, a cire daidai duk inda suka taba, sauran fa a iya amfani da shi idan ana so. To menene alakar kawo wannan a cikin Kitabul Buyu? Wannan ita ce magana, kuma gane alakar shine abin da ake kira da suna fiqh. Tunda kaga Kitabul Buyu ne, sai a kawo hadisin da baya da alaka da saye da sayarwa. To amma abinda wannan ke nuna wa istinbatin Ibn Hajar cewa irin wannan man wanda jaba ta fada ciki ko bera ko ta matan bera, idan aka cire ta da daidai inda ta taba, ya halatta ya a sayar, saboda ya halatta a ci. Tunda ya halatta a ci kenan ya halatta a sayar. Shine alakar sa da babin kasuwanci. Mace ce tana da mai na kuli-kuli, ta tara shi ta ajiye gefe guda, sai bera ya zo fada ciki, ya halatta ta sayar ko bai halatta ba? Sai idan ta ɗebe daidai inda beran yake da dai inda yake makwabtaka da shi ta zubar, sauran ya halatta ta sayar da kayanta, ba ta yi haramun ba. An fahimta ko? Sannan kuma wannan hadisi nan take yana nuna mana cewa ashe bera da dukkan danginsa, wato su jaba kenan da ta matan bera, duk gaba ɗaya menene su? Najasa. Domin da ba dan najasa ba ne ba, da ba za a zubar ba. An fahimta ko? Ba dan najasa ba ne ba za a ce a zubar da su ba, ashe dukkan dangin najasa ne. Ashe kenan tunda kuma su dangin najasa ne, wato ya haramta cin su. Tunda ko ya haramta cin su, sai ka kama beraye da yawa, sai wani wanda ba musulmi ba ya ce yana so ka sayar masa, shi zai ci, ya halatta ka sayar masa? Bai halatta ba, saboda me? Najasa ne. Ina fatan kun fahimta. Kun ga dai wato wannan hadisi zai iya shiga babin kasuwanci ta hanyoyi daban-daban.
Mata
Eh,
an ce fa mata.
to matat
An yanka yana nufin wajen
wato da rayayya ce da
da rinta idan aka yanka ba za a ci mana.
Eh, bari mu gaba da waccan. Eh
Ta ce abin da ta fara ci aka ce ta mutu.
eh, wato kana ganin da tana da rai da babu.
Shi ne aka ce ta eh, shi ne ce ko mutuwan ko kwade.
Ita kanta najasa ce, ita kanta haramun ce, ko da bata mutu ba haramun ce ita kanta. Eh, saboda me? Wato abu na zama haram in ma ta hanyar naman, kaga abin da ya zama mushe dama ta hanyar naman na zabanyewa ya zama ya canja ya haifar da wannan. Akwai abin da shi kansa kuma yana da dafi. Ita bera da dangin bera suna cikin alkawari waɗanda suke tsuntsunka abu da haƙorinsu, galibi haƙorin na ɗauke da dafi, to shi sa ba a cin su. Wallahu a'lam. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اذا وقعت الفأرة في السمن Fa in kana jamidan fa alquha wa ma hawlaha, wa in kana mayan fala taqrabuhu. Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan jaba ta fada cikin abu, cikin mai, fa in kana jamidan, in ya zanto daskararre ne, fa alquha wa ma haulaha, ku jefar da ita da abin da ke da maƙwabtaka da ita. Wa in kana ma'ian, in ko ruwa ne, wato ba wai daskararre ba ne ba, fala taqrabu, to kar ma ku yi amfani da shi gaba ɗaya, ku zubar da shi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, da Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito. Wa kad hakama alaihi al-Bukhari wa Abu Hatim bil wahmi. Al-Imam al-Bukhari da Imam Abu Hatim sun ce wannan hadisi akwai wahami a cikin sa, da haka hadisi na da'ifi. Wancan hadisin da ya gabata shine sahihi na Bukhari, wanda babu tafsili a cikin cewa in kana jamidan aw lam yakun jamidan. Amma hadha hadis alladhi dhakara tafsil hadisi na da'if. An gane ko? Wa an Abi Zubair qala sa'altu Jabiran an thamani السنور والكلب, فقال زجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد إلا كلب صيد. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Zubair. Abu Zubair shi kuma daga Jabir dan Abdullahi yake cewa sa'altu Jabiran an samani sinnauri, na tambayi Jabir dan Abdullahi dangane da kuɗin mage, kyanwa ya halatta a sayar da ita a ci kuɗin, wal kalbi da kare, shin ya halatta a sayar da su a ci kuɗin? Faqala, sai Jabir ya ce da ni zajaran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika, manzon Allah ya tsawatar game da haka. Zajara ba ma ya ce naha ba, zajara wanda ablagu minan nahyi, domin duk inda zajara ya zo yana nuna haramci, amma naha kila ya iya nuna haramci, kila ya iya nuna karhanci kadai, amma in aka ce zajara to haramun ne qawlan wahida. Kenan bai halatta ba cinikayyar mai mage, sai da baka kyauta ko ka tsinta. Ko da ke Bahaushe ya ce tsintacciyar mage ba ta mage, in ma ka tsinto ta za ta gudu gidanta na asali. To amma dai ita mage dai haramun ne cin kuɗin ta, ba a cinikayya da kuɗin mage. An gane ko? Ita ce as-sinnawr.
Mana cin magen ba.
Eh? To gafiya dai kan kaulan wahidan haramun ne, amma mage akwai ta cewa a ciki. Zance mafi inganci bai halatta ba ko da cin mage bai halatta ba, shi da zance mafi inganci. Akwai littafin Kitabul At'ima fi Shari'atul Islamiyya, duk wanda ya same shi yana da kyau ya duba shi zai ga wannan bayanin. سألت جابرا عن ثمن السنور والكلب فقال زجر النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. رواه مسلم والنسائي وزاد. Shi Imam Nasa'i yayi ƙarin kalmar illa kalba saidin, sai fa karan farauta. Me wannan ke nufi? Ma'ana karan farauta ba a tsawatar cewa kar a sayar ba ko kar a ci kuɗinsa ba. To amma wannan riwaya ita kanta shadda ce, ba tabbatacciya ba ce ba, wanda shuzuz yana bayuwa zuwa ga da'ifancin hadisi. An gane ko? Wa alaikum salam.
Ana to bayanan da yana guda biyu ne. Na farko akwai wannan hadisin da ke cewa ita kyanwa ba na jasa ba ce, ita iyaka dai mai ɗawafi da tsakanin. To dangane da wannan zai iya nuna halaccin cinta. Sannan kuma na biyu, maganar da wani ɗazun ya yi game da cewa ka kawo ayan wala ta zirwa da wuzra ukura. Akwai wani lokaci a cikin bayanin ka game da kukan mutuwa, sai ka yi bayanin cewa idan mutum ya yi bayani wa iyalansa cewa al'adar garinsu ne idan aka mutu akan yi kuka, amma sai musu wasiyan cewa shi in ya mutu kada su masa kuka, sai suka yi masa. To a nan wala ta zirwa da wuzra ukura. To sai zan to akwai wani hadisi da ba zan ce ga inda yake ba, wata mata daga cikin matan sahabbai lokacin da mijinta zai fita kan masa wasiya cewa a kawo mana halal. To nan ba zai iya zamantowa yana daga cikin hakkokin mata su ma idan mazajen su za su fita matuƙar ba ta yi wasiya wa mijinta cewa ya kawo halal ba, kuma da sanin cewa haram take ci, a nan zai zamanto wala ta zirwa da ta wasu ukura ba sauka da wannan nauyi ba.
Da ka fahimci abin da na faɗa da ba kai wannan tambayar ba.
Rashin yin wasiyar ta ga miji cewa ya nemo halal ya nuna yarda ta da me? Da haramci. To da za a cikin magana ta nace in ta nuna amincewa ta da cin wannan haramun din ta yadda ba ta ko gizau tana da me? Tun da na faɗa wannan tun jiya ma. Tun jiya.
Na ga shi wancan
Ba wani bambanci, tun jiya na faɗe shi. Tara hankali ne ya kamata mutum ya lokacin da ake magana kowace magana. Na ce ita idan ta ci bata ci haramun ba, dan ya zama dole miji ya ciyar da ita, ya zama tilas miji ya ciyar da ita. To shikenan sai ya kawo abin da ta san haramun ne ta ci, ita ta san hanyar da ya nemo ba hanya ce shar'antacciya ba, amma ita abin da ta ci ba halal ta ci ba tunda mijinta ya bata. To amma yarda ta ci gaba da zama da mijinta ta san baya da wata sana'a sai ta haram, kuma wannan tana da ɓangare na zunubi saboda amincewa ta da me saban Ubangiji. Ba bambanci da abin da ka faɗa yanzu, ba bambanci. Sai ɗaya magana ita ce ne
Magana mage cewa annabi ya ce inna ma hiya min al-awaqina alaikum laysa bi najas bi
Ai ba wai dole ne dan an ce abu haramun ne kuma ya zama najasa ba. Duk abin da yake najasa haramun ne, a ba dukkan haram ke zama najasa ba. Wannan ka'ida ce sananniya wajen malamai. Yanzu sanya zinari a wurin ka menene? Amma zinari najasa ne? To
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar tona rijiya wani kaɗan damali a kai.
Na'am. Eh?
Tona rijiya wanda mafi da koron ruwan da zai ba ne a bokiti guda misali da ₦5 ko ₦10.
Eh. Ya shiga cikin wannan kenan.
Sun bai halatta ba.
Ga sharhin da malamin ya ce wal ma'ul wajibu bazlu za'iduhu huwa ma kana naq'u bi'rin aw naba'a aynin aw nahar jarin aw mashrabin min wadin ولو كان ذلك في أرض مملوكة ما دام الماء زائدا عن حاجة صاحب الأرض وليس عليه ضرر كبير من دخول المستقين أرضه. Yace ruwan da yake haramun ne a ce a sayar da rararsa shine abin da ya kasance na rijiya ne ko kuma ta idaniyar ruwa kake da ita a gonarka, ko wani ruwa ne na kogi ka jawo shi kai masa hanya ya zo har gidanka, ko wani ruwa ne na wadi ka kawo shi gidanka cikin kasarka ko cikin gonarka, to wannan duk abin da ya karu kan bukatan ka ce zaka sayar da shi haramun ne. Matakar shigar mutane su ɗauka ba cutar da kai zai ba, haramun ne.
Assalamu alaikum. Wancan rijiya da wannan bawan Allah sahabi ya saya ya ba ita fi sabilillah, wanda asalin mai ita yake abin ɗinta, shi kuma ya
Shi mai ita wane ne shi?
Ma ita da farko.
Na ita na farko shine wa?
Gaskiya na bai hude.
Bai hude ne. To ya sayar shi kenan sai mu ce ya zama halal ne a sayar. Ba bai hude ba ne ba.
Kun za mutane aka ce akwai aka yanta.
Shi yasa aka sayar da aka sayar rijiyar gaba ɗaya aka ba da ta sarkafe aka yanta rijiyar kowa ya sha ruwan kyauta. Biyar Ruma da Usman ya saya ba. To. Eh? Irin wanda masu ruwa suke sayarwa. A ɗaya ba suka daga wani waje ko? Waɗannan duk kuɗin dakonsu kuka biya su. Yan garuwa duk kuɗin dakonsu ne aka biya su. An fahimta ku? Wato ba ma son buɗe abin da za mu shiga cikin matsala mu kanmu. Mu ƙyale wata rana ma sake mai ta hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an bayyi habalil habalati. Wai wani malamin mu a Kano, Allah jikansa da gafara, aka ba da fatawa ga wani talaka bawan Allah baya da wata sana'a da yake cice wata sana'a akwai magudi a cikinta, amma shi shekara 20 na yi bai san magudi ba ce ba. Baya da hanyar cin abinci sai ita. Sai rannan ya je wa'azi sai aka bashi fatawar haramci. Sai wani ce kun kashe shi da kun ƙyale shi ya karasa haka tun da bai san ba haramun ne. Yace
Allah ya so.
mai wa Allah ya yafe masa. To amma dai kuma wannan ba a kowane lokaci za a yi da shi ba. Wa zada fi riwayatin, yayi kari cikin wata riwaya, wa an bai idrabil jamali, haka haramun ne sayar da bayi na raƙumi. Wato mutum ne yake da raƙuma a gidansa yana son haihuwarta baya da namijin raƙumi, kai kuma kana da namijin raƙumi, sai ka ce a kawo namijin raƙumin yayi barbara ga wannan raƙumar don ta samu juna biyu ta haihu, amma kuma biya za ka yi. Wannan sayar da ake haramun ne. An fahimta ko? So Laraba a lokacin jahiliya haka suke. Idan mutum yana da raƙuma mata a gidansa baya da maza, sai je wurin mai raƙumi namiji sai a yi ciniki, haya za a yi. Raƙumin ya zo ya barbara ga wannan ta matar raƙuma don ta samu ciki. Dai idan ta samu ciki ta haihu ba dukiyarsa bace ta karu. To da haka sai su ce to su ba sai da su kawo raƙumin su ba, haka dole sai an biya. To wannan kuma ya zama haramun a musulunci, saboda mai Saboda ba lallai ba ne dan yayi barbaran kuma a samu mai a samu ciki. Shikenan kaga an sayar da abin da babu shikenan. Har na doki komai ya shiga ciki. Shi yasa wani wurin ya ce zirabil fahli, idan ya ce alfahal ya zanto namijin dabba, sawa'un namijin doki, namijin raƙumi, rago, bunsuru, kowane irin ne na namijin shine alfahlu kenan. An gane ko? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli. Ashe gashi nan ma a kusa. Asbil fahli shine bayi na namijin dabba, alfahal namijin dabba kenan. Wato shi ma manzon Allah yayi hani game da wannan. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Kenan sai dai mutum ya maka karamci ya kawo raƙuminsa haka nan, amma ba za a ce a biya ba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an bai'i habalil habalati, wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyya. Kana ar-rajulu yabta'u al-jazura ila an tuntaja an-naqatu thumma tuntaju allati fi batniha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da cinikayyar habalil habalati, cikin ciki. Wato su Larabawa a lokacin jahiliya sukan yi cinikayya har wadda hankalinka kai yanzu ba zai karɓa ba, dan ka san dai lalle jahiliya din ita ce jahiliya. In ba haka ba mutum ne zai zo raƙumarka tana da ciki, to ba wai abin da yake cikin zai saya ba, shi wannan abin da ke ciki in an haife shi ya haihu, to wannan abin da aka haifa shi zai saya ya ba da kuɗin yanzu. To shine habalil habalat. An bayyana ko ya zama cikin ciki kenan. Wa kana bai'an yabta'uhu, ga fassarar shi nan zai zo daga Abdullahi dan Umar, ya ce wani cinikayya ne wanda mutanen jahiliya suke yin sa, yabta'uhu alul jahiliya. Kana rajulu, za ga mutum ya zo yabta'ul jazura, ya sai raƙumi, ila an tuntaja naqatu thumma tuntaju allati fi batniha, ya zuwa lokacin da wannan taguwa za ta haihu, ya zuwa lokacin da za ta haife abin da ke cikin ta, ciki abin da ke cikin ta shi ma ya haihu kenan. Wato yadda suke yi, ko mutum yayi wannan, wai hikimar su shine idan akwai kuɗi a wurinka sa iya salwanta, kamar ajiya ce, sai ka ba da kuɗin yanzu ka ce raƙumi kake so amma ba yanzu ba, abin da ke wannan ciki idan ya haihu abin da ke cikin sa shi nake so. Ma'ana sai zanto kamar ajiya ce ake maka lokacin da aka fasa ba kuɗin, amma wannan rigima za ta taso dan ta iya abin da ke cikin ya mutu, to ya za a yi kenan, kuma riga an cinye kuɗin ka a shiga rigima. Waɗansu kuma sukan ce a abin da ake yi, kai ne kake zuwa ka ce ga raƙumi na sayar, a ka sayar mun da wannan raƙumin, zan baka kuɗin ya zuwa lokacin da wannan raƙumar za ta haihu, abin da aka haifa shi ma ya haihu, shine lokacin da zan ba da kuɗin. Kaga ko ka sai wancan ne, ko kuma ka kaddara lokacin biyan kuɗin wanda ka saya yanzu ya zanto shine lokacin mai da za a haife cikin cikin can, duk dai ma'anar tana koma ɗaya ne. Kowanne dai haramun ne, saboda a cikinsa akwai garar, akwai rashin tabbas. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tara da mutum Allah tabbata gare shi, na ha an bai'il wala'i wa an hibatihi, yayi hani da dangane da sayar da wala'i ko bayar da kyauta na wala'i. Naha an bai'il wala'i wa an hibatihi, manzon Allah ya haramta sayar da wala'i ko bayar da kyauta na wala'i. Wani hadisi muttafaqun alaihi. Me alakar wannan hadisin da hadisin Aisha da ya gabata? Kar wani ce to Aisha ta sai wala'i. Aisha ba wala'i ta saya ba, baiwan ta saya, amma ta sharɗanta me wala'i ya shigo ciki. Shi a kullaci da kayyar kan wala'in tsantsa shine bai halatta ba. Mutum ne yake da bawa, sai ya yantar da bawa, yanzu ba yana da wala'insa ba, to sai ka zo ka yi cinikayya da shi cewa wannan wala'in ka bani shi, bayan tana riga yantar da bawan. Wannan shine manzon Allah ya hana a nan gurin. Kun fahimci wannan da kyau? Wa an hibatihi, ko ka zo kyautar wala'in ka ce to wane na yantar da wane, kaga nike da wala'in sa, to wannan wala'in na baka shi kyauta, shi ma bai halatta ba.
Assalamu alaikum.
Wala'in wallahu alam, ba sani ba.
Akwai hadisi ma
cewa ana wala ana gadasa.
Yace nasbun kamar nasbi lahmatun kamar lahmatun.
Kalmatun nasabi.
Eh, la yuras wa la yuba.
Shikenan, ina jin hadisin yana gaba. Mu zo kansa ba ne. Na'am.
Kamar allocation ba, kamar aka ba mutum allocation na taki haka, zai iya sayarwa ma wani, gashi bai je karɓo takin ba, amma ya sai da takarda allocation.
Wannan kan ba zai sayar ba. Ko ba kwangila ka sayar da takarda, bai halatta ba. Wani ya ce a To yanzu misali takarda ce ka sayar masa, ka iya sayar masa da wannan kwangilar daga baya a soke, kai kuma har ya baka riba. Yanzu ka dawo ka ce zai dawo ya ce ka bashi kuɗin sa, akwai garar a ciki, akwai garar a ciki.
Assalamu alaikum. Shi mai san ya sani cikin da
Ya yi shi ba yadda sa ake amincewa ba, yadda shari'a ake amincewa. Yanzu wani ba ya yadda barasa tana cutarwa ba kuma zai sha, sai mu ce ta halatta tun da ya yadda akwai cuta ya sha.
Assalamu alaikum. Karɓar lawa.
Na'am.
Dangane da bayan ɗin nan na dabbobi, wani dabarar da ake wanda ba biyan kuɗi ba.
Eh.
Kamar idan ka kawo dokin ka yi bayan ma kodiyar wani, sai a ɗauko damin dawa a baka.
Ya shiga cikin cinikayya shi ma, ya shiga cikin cinikayya shi ma. Duk wannan daga cikin dabarun da bai halatta ba a yi su dan suna bayuwa zuwa gari ba kenan, bai halatta ba. Bai halatta ba mana, dan zai zama wasila zuwa ga wancan. Eh.
Kala abin nufi, ba za ka ci da doki. Bayan an baka shi, sai ka bashi abinci sosai don ya domin ya ɗauka ya kai masa ne ba.
A gidan ya baiwa doki abinci, shi mai doki ya sharɗanta ma ko kai kaga dama? Shikenan, ba shi sharɗanta maka, wannan ya halatta.
Malam ba shi da ba.
Yanzu shi nashi muka ba da fatawa nashi. Hadisi na ƙarshe, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'il hasati wa an bai'il gharari. Wannan hadisi ya ce manzon Allah ya yi hani dangane da bai'il hasati, wato bai'ul hasat, al hasat din da ya tsakuwa. Suna yin wani cinikayya lokacin jahiliya. Shi bai'ul hasat yadda yake shine sai mutum ya ɗauki tsakuwa, sai a yi cinikayyar haja, ga atamfofi nan duk aka kafe, nawa ka saya? Guda ɗaya na saya bisa ga kuɗi nawa kaza, duk wanda tsakuwa ta fada akan ta ita ce na saya, sai ya jefa ciki, akwai mai tsada, akwai mai arha, akwai tsaka tsakiya. To wannan haramun ne, saboda za ku iya kulla cinikayya, ya baka kuɗi kaɗan amma kuma tsakuwa ta fada kan me? Kan atamfa mai tsada, ko ya ba da kuɗi mai tsada shi kuma ta fada kan tsakuwa karama. Wannan duk yana daga cikin bai'ul hasa. Sannan yana daga cikin suran bai'ul hasa, a zo fili mutum zai sayar maka floti, amma kun ku ce mita kaza ko kafa kaza, 100 by 100 ko 50 by 50 ko 50 by 70, a lissafa a biya, sai a ce a'a, iyakacin inda da jefa tsakuwa ta tsaya iyakacin abin da na saya. A kulla cinikayya yanzu har dubu kaza, ce to zai jefa tsakuwa iyakacin inda ta tsaya, to nan ne faɗin filin da ya saya. To shi ma wannan akwai cuta a ciki, dan ta iya yiwa ya kai nesa sama da haƙƙinsa, ta iya yiwa kuma ya je tsakuwar ta kuskure ta tsaya a kusa, shi ko bata kai daidai kuɗinsa ba. To ka'idar musulunci ba a so ya cuta ko ba a so shi ma a cuce shi.
Malam, kamar hotel ɗin da gidan kanka tunan kenan haramun ne.
Kamar wanda ya rabu da kanka.
A yanka kuɗi sai a ce kawai ka je ka ɗiba yadda ka ci.
Eh, gaskiya bai kamata ba. Da irin lancin littafi da muke, wani ya zo ce ya sayi shi naira dole ne a bashi farashi guda ɗaya, in ya ba da taimako ne ya ba da taimako, amma wani ya zo sai kwafi ɗaya naira 20,000, wani sai kwafi ɗaya naira 1,000, wani sai naira 500. Eh to su ba da kyauta mana, me na cewa ya saya?
Aka yi faɗa kyauta ke.
Shi fa cewa ya saya. Ya zaka kare shi ka zo ya masa lauya kana daga nan. Wa an bai'il gharari, haka manzon Allah ya hana bai'ul gharar. Bai'ul gharar shine dukkan kasuwancin da ya ƙunshi rashin tabbas. Duk abin da akwai rashin tabbas wajen sayen shi, to manzon Allah ya hana. Shine malamai ke buga misali kamar raƙumin da ya kangare ma uban gidansa ya gudu, yanzu ya kullace da kai da kai na sayar ma da gudajen raƙumina, ina zaka iya kawo shi ballan ya zama naka? Kaga akwai garar a ciki, min garra ya girru ne dama, an gane ko? To dukan waɗannan da ya haramun ne. Kaga sai mu takaita a nan gurin, abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi yafe mana. Allah ba da ikon taimakawa. Wannan yake cewa fatawar da aka bayar ta halaccin ajiye kayan abinci, wani malami ya ce bai halatta ba. Dama da abin duniya kan ai ba dole ne kowa ya ce ya yarda ba.
Mara kama kanta ai wannan bani dama akwai gidan da ya karata, akwai gidan da ya
To shi ne. Wato su waɗansu mutanen Abin da yake faruwa shine ba sa iya bincika mas'aloli gaba ɗayan su, ko da ka ba su reference cewa su je su duba. Iyakacin inda suka tsaya sai su tsaya a wajen. Duk mai littafin fikihun duniya da ya kawo ihtikari ya kawo wannan sharadin. Ba wanda ya ce idan ka sai abu lokacin kaka ya zama ihtikari. Wannan bai zama ihtikari ba, amma ka sai shi lokacin bazararsa da nufin ya ƙara tsada ka sayar shine ihtikari. Wannan kuma tun jiya mun gama. Wanda kuma bai gamsu ba kaga ba ma iya tsare mutum mu ce masa dole sai ya yarda. Kamar da shi kuma ba zai tilasta mu ya ce mu yarda mu ƙyale abin da muka karanta daga wajen malamai mai yarda da nashi. Waɗannan tambayoyin da ke hannuna duk ba su da alaƙa da karatun da muka yi yau. Na fi son in za mu yi tambaya mu yi tambaya da take da alaƙa da karatun mu.
Assalamu alaikum. A tambaya shi ne malam dangane da abin da shafi a tafiya. Cewa da ya ɗauka cewa cin tafiyar nan makaruhi ne, sukan ce cin ta banza barin ta banza. To kuma ga yanzu mun cewa cin ta haramun ne. Kada kuma ke sama da ƙara mana bayani domin a ƙara fahimta da shi ma ƙara bayani.
Ai ba wani bayani da zan faɗa sama da wanda na faɗa da su. Abin da na faɗa da su shine kuma na ba da references. Akwai littafi wanda wani ɗalibi a jami'a ta Riyadh, Ahkam al-Atima fi Shari'at al-Islamiyya. Duk ya lissafo tun daga dabbobi da tsuntsaye, dangin waɗanda suka halatta da waɗanda ba su halatta ba ta cikin littafin. Kowanne kuma yan akwai sabanin malamai zai faɗa, kuma ya faɗi zance mafi inganci, kuma ya kawo dalilin kowa daga cikin dalilan da suka fi ƙarfi. Ka fahimta ko? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya ta malam.
Eh. Bismillah.
Wasu sukan sai kaya kafin su biya kuɗin da aka yi, sai a ba su riba. Wanda ya ba su riba shi zai biya, sannan kuma ya ɗau riban ya ba su. Wannan ya halatta?
Ban gane wannan tambayar ba.
Tambaya nan shi ne malam, mutum ne ya sai kaya, to kafin ya biya kuɗin sai wani ya ba shi riba, shi kuma mai kayan yana nan. To shi ba a jikin sai tura kuɗin ya biya kayan ba, wanda ya ba shi riban nan shi ya biya kayan.
Bai halatta ba wannan bai halatta ba. Wato na ka sai haja a kasuwa, kafin ka kai ga karɓa sai wani ya sayi wannan hajar auren ka kuma har ya baka riba.
Eh, eh.
Haramun ne, bai halatta ba. Domin hadisi zai zo kan wannan. Akwai hadisi cikin wannan babin da muke karanta, kila gobe za mu bi ta kansa.
Assalamu alaikum.
Eh, ina jin ka.
Tambaya ta kan cikin masallaci ya halatta kamar ina da mashin daga abokina na zuwa na ko misalin sa ina cikin masallaci na aji na kama masa kuma.
Kama wuri cikin masallaci, to wannan rigigimar ko ina ga ta nan, akwai ta a Kano, akwai ta a Maiduguri, akwai ta a ina ne, ga ta kuma yanzu a nan a Bauchi. Wallahi ni dai abin da na fi natsuwa da shi shine rashin kamawa din shi yafi. Duk wanda yake so ya zo da wuri ya kama wuri, shine magana kawai. Duk wanda yake son falalar sahun gaba ko sahun na biyu ko cikin masallaci sai ya zo da wuri, shine fi.
Ya zo ya kama kuma malam, in ya zo ya kama kuma wani buƙata zai fita shi waje, zai iya saka wani abu.
Kwarai, wannan idan ya zo yana cikin masallaci a rolarsa ta warware zai fita waje sai a je wani abu, sai da yana nan zai je dawo. Adalcin rayuwa shine idan ya je gama lalurar sai idan ya zo dole a bashi wurin shi ko da wani ya zauna. Wannan kuma akwai nasi ma baya halatta dan wani ya tashi zai je dawo ka tsare masa wajensa.
Assalamu alaikum. Malam, ni tambaya na ina son yin tambaya game da batun shi wannan harkar kasuwanci da halin mutane suke yin sa.
Shine bai
Shi ne batun jingina. Za ga misali mutum ya ɗaga shagonsa ko gida zai jingina. To wani lokaci wanda zai jingina ɗin sai ce to ai wani sharaɗi a yi cinikin wannan abun. Idan aka yi cinikinsa sai a ɗauki wani kuɗi a bashi. A yi wa'adi da shi cewa zuwa rana kaza ko lokaci kaza zai kawo sauran kuɗi. In bai kawo ba to nan cinikin ya kaya. Sai a ɗauko sauran cikon kuɗin sa a bashi. To shin ya halatta haka malam?
A to kaga wannan shine yana daga cikin abin dan ya zama cinikayya guda biyu lokaci guda. Bai'a ta nufi bai'a, akwai hadisi akan wannan. Wato ita jingina da ban ta halatta cikin shari'a. Ina son kuɗi a wurinka, kai ba za ka bani kuɗi ba har sai ka riƙe wata hajata, ko keke ko mashin ko mota ko takardun gida ko shago ko wani abu. Wannan jingina kenan. Kuma ka'idar jingina shine kai da ka karɓa abin da ka karɓa nawa za ka jingina din ba za ka yi amfani da shi ba. Sai fa in abin nan ya zanto kamar dabba ce wadda za ta cinye maka ciyawa da dusa kuma za ta sha ruwanka, kamar jinginar doki, jinginar jaki, ai za ka ba shi abinci, to kenan ya halatta ka hau kuma don saboda wannan abincin daga baya. Amma in mashin ne sai dai ka je ka aje, in shago ne sai dai ka kulle, amma ka sa yan haya a ciki bai zama jingina ba kenan.
Ya zama jingina ba kenan.
Wato ma'ana
Ina fatan kun fahimta. Na ba da jingina shago, abinda kawai za ka yi shine na riga na baka takardun da ke nuna wannan shago yanzu yana hannunka, na wani, amma ka riƙe a hannunka, ba za ka dawo ba sai na baka mai kuɗinka. Shine magana. Idan ka sa yan haya a cikin wannan yan haya fa kuɗin ba naka ba ne, na wani ne mai shagon. Kai yanzu mallakar shagon ne take hannunka mu'akkatan zuwa wani lokaci. Ko mai jona da kyau, ko gida ko shago ko menene, haka ake ka ka'idar shari'a.
A gaskiya yanzu malam ba haka ake ba.
To shine abin da ka faɗa, ka ce wai sai mutum ya riƙe sai a yi ciniki. Eh.
Idan an yi cinikin kuma sai a ce to ga lokaci kaza Dawo da wannan kuɗi, in baka dawo da shi ba to dama an yi ciniki, sai a cika mutum sauran wannan kuɗin nashi.
ka dawo da kuɗi na. Wannan bai halatta ba.
Ana haka da yawa malam yanzu.
Wannan bai halatta ba, dan ba rahama a cikin wannan. Wannan babu rahama a ciki. Shi kuma ka'idar bashi da jingina rahama ce, mu'amala ce da tausayawa a cikin ta. To amma yanzu wannan tsakani da Allah, dukkan mutumin da ya zo ce yanzu ga jingina shago, amma ko mu yi cinikin kuɗin shagon kaza ne, da haka yanzu ga waɗansu kuɗi, in ka dawo mun da su daga nan zuwa lokaci kaza, to shikenan shagon ka ya zama naka. In baka dawo da su ba sai dai in yi maka ciko. Dan girman Allah, shi wanda ya ba da wannan yana fatan wannan ya samu abin biya? Baya fata. Wannan fatan kadai bai isa sharri ba, mummunan fata na baya son dan wansa ya samu abin biya, bai halatta ba. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Duk wanda yake da buƙata ta alheri, Allah shi biya mana gaba ɗaya. Kuma.
ومن يضلل فلا هادي له.